Kimiyya da fasaha a musulunci. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri na kimiyya da fasaha a musulunci tare da alkali Dr. Lawal Sala Abdullahi Zaria. Sunana Abba Zayan, sai in ce a biyo mu. A wancan sati, idan mai sauraro na tare da mu, malam yana mana bayani akan ayyuka da mala'iku, yadda Allah ya halicce su da ɗaukakar su da girman su da yadda suke. Malam ya mana bayani akan mala'ika Jibrilu shine shugaba, sannan Mika'il, sannan
Israfil, sai
Azra'il, sannan muka zo da Wanakir.
Munkarin
To a nan muka tsaya.
Haka.
Daga wannan wanda Allah ya bashi izini a yi tambaya, wannan Munkarin Wanakir su suke tambaya, kamar yadda malam ya tsaya a wancan sati. Kuma malam yana cikin wannan bayani ne lokaci ya yi mana halin nasa. A nan ne za mu ɗora. Allah shi gafata malam.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci.
Tambaya, sa'al tambaya kenan ko malam?
Na'am.
To wannan mala'iku Munkarin Wanakir da Nakir da suke wannan, su nasu sai mutum ya rasu, yana a kabari, sannan za su yi aikinsu. In suka gama aikinsu sai me kuma?
In suka gama aikin shi, in ya ci jarabawan da ake buƙata, to za ma su mishi bushara.
Na'am. A nan take?
Dama ai kabari a wani manzilin min manazilil akhira ne.
Haka.
Wa man mata faqad qamat qiyamatuhu.
Na'am.
Daga zaran mutum ya zo masaukin farko shine kabari na mutum. To shine masaukin farko na masaukan lahira.
Na'am.
Da ya ga da kyau to alhamdulillah, haka zai ta ganin da kyau kullum.
Na'am.
In kuma ya ga dugu-dugu to haka zai ci gaba. To ɗaya kenan. Daga zaran mutum ya mutu kiyaman shi ta tashi.
To amma Allah shi gata malam, malamai kukan gaya mana cewa akwai sadda za a tashi lokacin da aka busa ƙaho, mutane za su riƙa cewa su waye ya waye ya tada mu daga wannan barci mai daɗi.
Suratu Yasin kenan.
Na'am.
Man ba asana min marqadina haza.
Yawwa.
Haka malamai suke faɗa, kuma haka akwai aya.
Yawwa malam. To ina Ina suka haɗu nan wannan da wannan bayanin kada
Da ta zo. Yawa, wato abin da yake shine, wato idan mutum ya mutu zai je hayatun barzahiyya, rayuwa ta barzahu. Abin da ake Yawa, rayuwa ta barzahu ita ce rayuwa ce take ta transmission.
To ina ne meye barzahu? To kan hanya.
Yawa, akan hanya yake, on transit.
Na'am.
Saboda haka ya zo wani yana tafiya ne, zai tsaya wani wuri da zai tsaya har ya jira lokacin da za a busa ƙahon tashi.
Ci zango. To.
Kaga wancan na Israfilu kenan da muke magana.
Me ya ɗauke rai?
Dan za a busa ƙahuwar biyu ne.
Na'am.
Akwai ƙahon da za a busa duk a mutu.
Haka.
Yawa, yau mai yunfo fi suri fata a tuna afuwaja. To wancan na tashi kenan.
In aka hura aka mutu, a hura tashi.
Za a hura a mutu. Idan aka hura aka mutu, sannan za a hura kuma a tashi.
Kuma har da mala'ikun kowa zai mutu.
Eh, za mu zo ne yadda kowanne yake mutuwa.
To.
Misali ka dai sa na yi zuƙu fa zuƙu falan nazidakum.
Yawwa.
Misali, Azra'ilu da Israfilu, in an hura ba sa mutuwa a karon farko.
Na'am. Masu tambayoyin kenan.
A'a, Israfil mai hura ƙaho.
Ama masu ɗaukar rai. Na'am.
Ai shi zai hura.
To eh.
Yawa, da mai ɗaukar rai Azra'ilu.
Suna nan.
Su ba sa mutuwa a wannan lokacin. Za mu zo wani darasi ne mai zurfin gaske, za mu zo na wannan.
To.
Yawa.
Sai su
Saboda haka idan aka hura duk mai rai zai mutu. Za mu zo shi ma yadda ake tashin alkiyama ai.
Na'am.
Darasi ne mai abin nan, yana cikin ilmu ma wara'a ɗabi'a.
Ɗabi'a ko?
Metaphysicology ɗin nan.
Na'am.
Yawa, saboda haka za mu zo, yana kuma daga cikin ilimin tauhidi ma, theology.
Na'am.
Yanda mutuwa za ta zai za ta zo.
Riske.
To sannan bayan haka nan, in an hura za a mutu.
Na'am.
To ka san mun tsaya a Munkaru da Nakiru ne.
Da Nakiru, na'am.
To akwai saura ai.
To shi mu ci Na'am.
Yau akwai Maliku.
Shi.
Maliku shine mala'ikan kuma mai tsaron gidan wuta ba.
To in yi wata tambaya.
Nakan ji akan sa wani ce Malik. A Imamu Malik ko wani Malik Baba Ahmed da na sani.
Na gode.
Ga malikun da yawa da aka yi. Shin wannan suna ne da ya jibanci sunan Ubangiji ko suna ne na mala'ika?
Akwai almaliku a sunan Allah.
Na'am.
Akwai almaliku a sunan Allah. To wannan kuma Maliku ne. Shi ma akwai a sunan Allah, Malikul Mulki. Akwai wannan. To akwai kuma sunan mala'ika. Maliku. Sannan mutane sukan riƙa ɗaukan waɗannan suna na neman albarka, amma ba duka mutane ke sawa ba. Kaga dai ana sa Jibril, zaka ji sunan mutum Jibril.
Ga sunan ƙwarai.
Gabriel. Har da duniyan yammaci Gabriel.
Gabriel.
Zaka ji suna. Saboda haka ko kuma mutum Gabriel. Sannan Mika'ilu. Shi ma har duniyan yammaci akwai Michael.
Akwai Mikael kuma na Rasha.
Akwai Mikael, duk daga Mika'ilun farko ne.
Mika'ilu.
Da kuma Michael.
Na'am.
Saboda haka akwai wannan, kaga ana sa waɗannan sunaye, amma da wuya ka ji wani an same shi suna Israfilu, da wuya ka ji an same shi suna Azra'ilu, haka da wuya ka ji an same shi Munkaru, da wuya sai dai ka ji mala'ika ne ba mutum ba ne, ko Nakiru. To amma Maliku ana samu.
To me yasa?
Ai saboda sunan yana da Yana da hanyoyi da yawa.
Siffar sunayen. Na'am malam.
Akwai sunan Allah Malikul Mulki.
Malikul Mulki, ƙwarai.
Akwai sunan Allah Almaliku kuma. Sannan kuma akwai sunan mala'ika.
Na'am.
Kuma sannan sunan yana da ma'ana wannan ta Larabci, mamallakin wani abu. Maliku shine mamallaki. Maliki yawmiddin, ga nan Suratul Fatiha, ko Maliki yawmiddin a qira'a Warsh, a kuma qira'a Hafs Maliki yawmiddin. Saboda haka akwai wannan. Ai Qur'ani ma Allah tabaraka wa ta'ala wasu na gaya maka yana faɗin suna, ai kamar mala'ika Jibril an faɗe shi da sunan shi a Qur'ani.
Haka.
To a Qur'ani ma Maliku shi ma an faɗe shi da sunan shi.
Haka ne.
Ga ya can, wa qalu ya Maliku liyaqdi alaina rabbuk.
Ƙwarai.
Qala innakum makisun.
Ƙwarai.
Shine mai tsaron wuta. To wannan
Shi Maliku me ya aikin shi?
Tsaron wuta shi shine yake duba duk abin da duk waɗanda aka sa su wuta, gidan wuta na lahira, shine mai lura. Kuma Allah da ikon shi, shi ko yana cikin wutan bai ƙonewa, ba wani abin da yake samun shi. Ya zama irin menene, fire proof ne ake cewa ko?
Kuma duk wata wuta da ake harka da ita a nan duk department ɗin shi ce.
Eh, Wasu suna ganin hakan, wasu suna ganin kuma a'a daga Mika'il ne shi, wasu suna ganin a'a na lahira Maliku yake da waɗannan, na duniya kuwa wuta daga makamashi ne, daga abubuwan da suke tsirowa a ƙasa ko suke fitowa daga ƙasa.
A duniya.
Kaga yanzu ana samu ta itace, ana samu ta gas, ana samu ta fetur, duk ana iya samu wuta ta wannan.
Duk ana iya samu.
To suna ganin daga Mika'il ne.
Mika'il ne.
Shi nashi na wuta sosai shi ya fi abin
Nashi inda can take.
Tsaron wuta ɗin nan.
Allah ya tsare mu.
Amin, amin. To kaga sai kuma abokin aikinsa.
Na'am.
Shine Ridwanu.
Na'am.
Na aljanna shi kuma. Shine mai tsaron gidan aljanna, Ridwan. Kaga su ma mutane suka riƙa sa Ridwan.
Akwai Ridwan, ƙwarai.
Suna Ridwan, Ridwan. To sai kuma waɗancan Raqibu da Atidu.
To.
Raqibu da Atidu to su ne masu aiki sosai, ma'aikatansu.
Su ma'aikatansu su kullum suna nan.
Kowane mutum yana da shi, kuma kowane halitta, Ko aljani yana da su.
Hagu da dama ko?
Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Su masu rubuta ayyuka ne. Mai aikin alheri a rubuta, aikin da ba na alheri ba ɗayan ya rubuta. Wannan ya rubuta aikin alheri, wannan ya rubuta aikin sharri na banza wato.
Wane ne cikinsu wanda aka ce yakan ɗan ɗauki lokaci yana tunanin ko za ka yi?
Shi ne mai rubuta aikin sharri.
To.
Shi yakan jira.
Na'am.
Ce a jira kila ko zai nemi gafara, ko kuma in zalunci ne zai mai da zaluncin.
Wato a
Misali irin wancan ɓarawon Lagos da ya saci akara, ya saci kosai da kuɗi da kafa.
Haka.
To in ya mayar misali, to shikenan ba
Za dai a rubuta cewa ya ɗauka amma ya dawo da shi.
Akan ɗan bashi lokaci kaɗan.
Ma'ana misali mutum ne ya
Idan aka bashi lokacin ba za a rubuta ba ma.
To.
Sai a bashi lokaci.
In kai maida kai abin da ya kamata.
Yawa shikenan dama ba a rubutan ba.
An share.
Yawa. Saboda haka kuma in wani aikin ne mara kyau.
Kamar daɗewar yaushe ne ake yin haka?
Ya danganta da damar lahazan ƙara aiki.
Abin da yasa nake wannan? Da mai sauraro mu fahimta. Ta yi mutum yanzu zaka kana aikata wani aiki wanda Ba shi ne ba, ko zalunci ko kuma haramci. To me ya kamata yanzu mutum ya yi wanda ke saurare yanzu haka kana yin wani abu wanda ba shi ne daidai ba?
Ana ba shi daman daidai ƙarashe wannan gaban aikin ne.
Kaman yaya?
Yawwa, misali yana sata.
To.
To yana sata yanzu, to za a ba shi dama har ya ɗauka, amma yana cikin ɗakin sata, ba za a rubuta ba daidai lokacin.
Oh, to.
Amma daga lokacin da misali ya fita ya bar wani, kaga ya bar abin, Ya yi nisa, kila ma ya salwantar da wannan abin, to sai a rubuta.
Established. To idan bayan ka fita ka dawo ka ce kai, bari in aje abin nan.
Shikenan, in ma rubuta na iya gogewa.
Wato akwai dai damammaki dama da yawa da Allah ke bayarwa ta rahama.
In an In an rubuta na iya gogewa.
Amma aikin alheri kuma
Yawwa, kuma aikin alheri shi da yayi za a rubuta.
Niyya ma aka ce ko?
Amma dama da niyya ta alheri. Saboda haka za a rubuta niyya ta alheri yayi. Kuma sannan ka san gaɓuɓɓa ma suna magana.
Na'am.
Saboda haka in ma da za ka je inda mala'ikan bai rubuta ba, to gaɓuɓɓa secret file zai magana. Shine an mutu, baki ya ce shi ya zagi, ido ya ce shi ya gani, kunni ya ce da shi aka ci naman wani, hannu ya ce shi ya ɗauka, ƙafa ta ce da ni aka taka aka je wurin.
Hannu ya ce shi ya kai marin. Asha.
Komi zai iya magana na gaɓuɓɓa.
Allah ya mana da kyau.
Amin, amin. To kaga Raƙibu da Atidu su ne masu waɗannan
Da Atidu kenan. wannan rubuce-rubuce. Ba su kuma bacci.
Ba sa bacci. Ai bacci yana daga cikin nakasa, kuma su ba su da irin wannan. Kasan can baya mun yi magana, zafi bai damun su, sanyi bai damun su, yunwa ba ta damun su, dan ba sa cin ma.
Tangaram suke. Sanyi haka.
Ba kuma tsoro tare da su. In Allah ya ce su yi, su yi, tsoron Allah kawai suke ji. Kuma ba a ba su hanci ko rashawa.
Tunda ma ba ka ganin
Ba sa canza rekod. Yawa.
Ba a ɗan cewa to.
Ba a sace fayil ko a ɓoye fayil ɗin dan kar a samu promotion.
Wallahi malam.
To duk ba sa yin wannan. Saboda haka komai Allah ya ce su yi, suna nan suna yin shi daidai daidai.
Na'am, sai kuma su a cikin
To akwai sauran mala'iku
wanda su Allah bai
Su da dama.
Na'am.
Na gaya maka kuma waɗannan su ne kamar ministers.
Ministoci.
To ƙarƙashin su akwai mataimakansu da ake sa su da yawa. In ɓangaren mai karɓar rai ne, ban da shi akwai ma'aikatan shi da yawa.
To amma tambayar zan yi tambaya.
Kuma Eh.
Wani zai yi wani tunani.
Na'am.
Wannan mala'ikun ɗaya ne, kamar misali mala'ika mai ɗaukar rai shi kaɗai ne. Ikon Allah ne ko kowane mala'ika, kowane ɗan adam yana da irin wannan mala'ikan tare da shi, yadda koko masu rubutu kamar masu rubutun hagu da dama. Akwai ire-iren su da yawa, multiple, kowane suna yawo da ɗan adam koko?
Suna da yawa. Suna da yawa.
Amma duk sunan su ɗaya.
Kowane ƙarƙashin ministry na Azra'ilu ne. Saboda haka ya karɓi sunan ogan shi. Azra'ilu ne, haka ne.
Yawa.
Yawa, amma suna da nasu sunan. Mu dai a mu na bayin yanda muke karanta su kenan.
Allah abin da aka nuna mana kenan. Yanzu wanda suke nawa da naka daban ne kenan.
za a turo misali Na'am. Ta yiwu daban, ta yiwu ɗaya ne.
To na gane.
Yawa, idan aka zo multiple aiki cikin lokaci guda mutum 1000 za su mutu misali, sai a tura mai ɗaukar ran kowanne.
Pat pat pat.
Yawa, ko kuma yanzu nan wani zai mutu a Afirka, wani zai mutu a Asiya, wani zai mutu a Europe cikin ƙarfe 10 da minti 10 da sakan 10 misali. To ana iya sa mala'iku daban-daban su ɗauka, amma ta ƙarƙashin ministry ɗin Azra'ilu ne, mala'ikan mutuwa.
Allah.
Ai kaga akwai kisan Annabi Suleiman da wani wanda aka aiko shi karɓar rai.
Na'am. Wanda ya bar ƙasa ko?
Yawa, shi ma irin wannan ya faru.
Na'am.
Sannan amma
Shi ya bar ƙasa inda yake ne kafin ya kai can?
Ya nemi Annabi Suleiman ne ya sa a ɗauke shi a kai shi wani wuri.
Na'am.
Yawa.
Dan kare ya mutu.
Saboda a can ne, to kuma can Allah ya sa zai mutu. Wa ma tadri nafsun ma tadri nafsun ma za taksubu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Haka Allah ya ce, ba ran da ta san a ina za ta mutu. Ma mutu a garinsu, ya mutu a wani gari, ya mutu a kan hanya, ya mutu a wata ƙasa, ga yana.
Inda ƙasar dai take sai an je can.
Rai bata san inda za ta mutu ba. Ɗaya kenan. Sannan bayan haka nan, a ɗazu ka ɗan jawo na ɗan ya ɗan suɓuce ma, amma yanzu bari in ɗauko shi.
Na'am.
Shine Azra'il duk rekod ɗin matattu Shi yana da shi. Za a kai ministan, shi ne ai minista ɗin.
Shi ne ke ajiye.
Saboda haka yana nan da su, eh.
National Archives.
Da waɗanda za su mutu, da waɗanda za su mutu, da waɗanda kuma suka mutu, duk yana nan.
Nan ne archives.
Eh, ai kissa tana cewa Annabi Yaqubu alaihi salam, da aka tafi aka wurga Annabi Yusuf a cikin rijiya.
Na'am.
A wata rana Azra'il kaga ya zo ya ziyarci Annabi Yaqub. Da ya ziyarce shi, sai Annabi Yaqub ya tambaye shi, cikin waɗanda ake ɗaukar ransu, ko ka ɗauki Yusuf? A'a. Sai ce mishi a'a, ba shi a rekod ɗinmu.
Saboda an jefa shi a rijiya amma bai ƙone.
An jefa shi a rijiya, an ɗauke shi an kai shi wani gari, amma uban bai sani ba, su ma 'yan uwan ba su sani ba, yana Misira.
Oh.
To shine a daidai wannan lokacin da ba su gano ina yake ba, yake tambayan, shin ka ɗauki ran ka ɗauki ran Yusuf?
Ko ka ɗauki ran Yusuf?
Ya ce a'a. A rekod ɗinsu ba su da inda aka ɗauki ran Annabi Yusuf alaihi salam. To kaga yana nuna dama kowanne an san yanda zai mutu da lokacin da zai mutu, kuma rekod ɗin yana Eh, da inda zai mutu, kuma rekod ɗin yana nan a wajen Israfil, a wajen Azra'il.
inda zai mutu. To Allah ya sa mu dace.
Saboda haka wannan shine yanda abubuwan suke. To sauran mala'iku su ma suna nan, dan na gaya maka suna da yawa.
To mu
Ai mun zo suratul Dariq a can, in kullu nafsin lamma alaiha hafiz.
Na'am.
Saboda haka mutum yana iya samun har 160 mala'ikun da suke kare shi, amma wannan kariyan ba ta hana wani abu kuma ya same shi. Saboda idan wani abu ya zo wanda zai same shi, mala'ikun za su tambaya, shin an kaddara ya same shi ko kuwa? In an ce an kaddara ya same shi, sai su kauce abin ya same shi.
In kuma an ce an yi addu'a,
In kuma an ce a ai akwai kariya ko kaza ko kaza, to shikenan.
sai su tsare.
Sai su tsare.
Mu dawo tsakanin aljanu da mala'iku. Ɗazu ka fare mana bayani bambancin su da yanda suke.
Na'am.
Sai ka ce lokaci za ka zo. Ko za a yi mana bayani?
Eh, dama bambancin shine su mala'iku bayan Allah ne masu girma, ibadun mukramuna la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'maluna, haka Allah ya faɗa alqur'ani. Bayan Allah ne masu girma, masu mutunci, masu daraja, kuma umarnin Allah suke sadarwa, aiki ba aika aika ba.
Ka ce haske ne su aka yi ba da wuta ba.
Eh, su da haske aka yi su, amma Eh, su kuma mutane da yambu, su kuma aljannu da wuta.
Haka.
Haka aka halicce su. Sannan ayyukansu suna da yawa. Akwai masu nema bawa gafara, akwai masu tsinewa bawa.
To ka ce ɗazu har masu tsinewa.
Eh.
Yaya za su tsine?
Akwai baka ka tuna hadisin da idan namiji ya zo ma matan shi ta ƙi yarda da shi, ba wani lalura ba, dan tsiya kawai, la'anatar mala'ika ta tusbiha.
Suna la'antar ta ba?
Eh.
Na'am.
Ha, akwai wannan.
To me tasirin?
To har wani malami Ibn Daqiq yana cewa jazal qiyasu bil akasi. Kila bari mata su ji wannan.
Na'am.
Shi ma idan macen ta nemi namiji ba lalura ba komai, haka nan ya ƙi, ba ta shari'a ba, shi ma mala'ikun za su iya tsine mishi.
Shi ma. To me tasirin tsinuwa mala'iku?
Eh, tasirin tsinuwan shine lalacewa. Farko zai shiga Allah na hushi da shi, dan mala'iku su ba su hushi haka kawai. Ba irin mutum Eh, ba irin mutum bane kawai in baya son ka ko ka faɗa ruwa sai ya ce ka tada ƙura.
Sai da hushin Allah. Haka ne.
Saboda haka su suna hushi ne da hushin Allah, suna so da son Allah. Saboda haka su haka suke. To idan suka tsine ma abu, zai albarkan shi zai tafi.
Zai iya lalacewa.
Eh.
Na'am.
Sannan kuma zunubi zai ta hawan shi, dama zunubin yayi yasa aka yi ta wannan tsinuwa. Ta haka suke tafiya. Kuma bayan haka nan akwai masu wani aikin irin na masu lura da al'arshi, su maɗauka al'arshi ne. Ga yanan Suratul Haqa aya ta 17, wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin samaniya. Su takwas ne suke za su ɗauki al'arshi a ranar Al'arshi shine fadar Allah.
Al'arshi, ina ne al'arshi? Na take?
Inda ya tsayu, Ar-Rahmanu alal arshi stawa.
Tana ina?
To al'arshi ta game komai, dan al'arshi wuri ne mai girman gaske. Amma kullum abinda malamai na ahlus sunna suke faɗa shine Allah ya ce Ar-Rahmanu alal arshi stawa, Allah ya daidaito akan al'arshi. Imam Malik radiyallahu anhu ya faɗa, al-istiya'u ma'lumun wal kayfu majhulun was su'alu anhu biɗa. Daidaito Allah an kowa ya san an ce ya daidaito shine zama daidai da komi da komi.
daidai
Amma yaya? To wannan ba a sani ba. Kuma a matsa ana tambayan To.
Akwai matsala. To ni ma in rage kenan.
La tasalu da shi'a in tubda lakum tasu'ukum.
To amma Allah
Saboda haka sannan akwai wani tafsirin wani abin nan din, aina Allah ya tambaye baiwa in za a yanta ta nuna sama. Wato dan za ka ga an ce ala ne, ala ne bisa sama. Saboda haka ana cewa Allah yana sama ne saboda hadisai da ayoyi daban-daban. Ba an ce ar-rahmanu fil arshi istawa ba ne, ba an ce tahatal arshi istawa, sai aka ce alal arshi istawa. Saboda haka irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, wasu suka ce mala'iku ne, suka ce a Allah ne ma fis sama'i. Duk akwai waɗannan. To amma dai Imam Malik ya ce kar a yi zurfi a sauran wasu abubuwa. Mu ma dai mun tsaya a nan.
To mu tsaya a nan mu ma. To mu tsaya a nan.
Na'am.
To mala'iku, darajar mala'iku da ta ɗan adam. Kukan faɗa mana malam cewa Allah ya karrama ɗan adam. Kuma cikin 'yan adam aka samu manzanni, musamman ma manzo shugaba Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menene dangantaka ko kuma bamban abin nan na mutum da mala'iku?
To mala'iku mun faɗi yadda aka halicce su, mutane mun faɗi irin yadda aka halicce su, aljanu mun faɗi irin yadda aka halicce su. To su dai mala'iku masu aiki dan mutane suna nan, wato saboda an wakilta su ne su yi mutane sabis, su rendering service ga mutane.
Don mutane
Haka kuma akan wakilta su rendering service ga Aljanu suna nan.
aljanu.
Sannan kuma su yi wasu ayyukan ma daban-daban. Allah ya sa su irin wannan. Kamar misali ma ya gashi inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu, suratul Ahzab aya ta 56. Saboda haka akwai irin salati ma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Shi ma aiki.
Allah da mala'ikun suna yin wannan aiki. Sannan misali kuma akwai sujada da suka yi ma Adam, wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin, suratul Baqara aya ta 34. Kaga ya nuna yadda mala'iku suke yi bauta, suke yi ibadan suke. Amma Iblis da yake shi kuma ba dangin mala'iku bane, shi istakbara aba ne, yaƙi, wastakbara ya girman kai, kaga shi bai yi ba. Akwai ayoyi da dama da ake naretin waɗannan abubuwa.
A can baya.
Sannan dangantakan da har yanzu mala'iku, aljannu suna ganin wasu mala'iku.
Ba dukansu ba.
Ba duka ba. Suna ganin wasu mala'ikun da Allah ya nufa su gansu. Kamar wannan suratul Anfali da mala'ika Jibril da Mika'il suka zo, da Iblis da ya zo shi ma ya rikida cikin suratul Suraqat bin Malik bin Jushu. Ai kaga sun gansu.
Sun gansu.
Ko ma bayin Allah musulmai lokacin sun ce sun ga mala'iku a suka zo taimako a wajen wannan yaƙi. To amma mala'iku sun fi ganin aljannu, kai sun fi ganin mala'iku fiye da yadda mutane suke ganin mala'iku.
A darajar ɗaukaka kuma fa?
Darajar ɗaukaka a dangin mutane aka samu wanda ya fi kowa daraja shine Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
A can baya, ko kuma in ce a karatuttukan da muka yi, akwai kisoshi da mala'iku da inda Allah ya turo mala'iku domin a juya ƙasa, kamar mutanen Lut da lokacin da aka yi ruwan tufan. Yanzu da ake samun ire-iren earthquake, kamar tashin abinin girgizar ƙasa ko kuma hurricane da ake ɗan samu ko tsunami da sauransu, mala'ikun ne ake Ubangiji ko iko ne na Ubangiji? Kaka ce na cika tambaya ko?
Eh, ka cika, amma dai zan ba da amsa. Wato Allah inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Akwai irada ta Allah. Nufin shiga abu ya zamo da niyan ya zamo din, sai ya zamo koma menene.
Shikenan.
Nufi yanzu ruwa ya tumbatsa a samu tsunami, a yi amaguwa ya sama ya abin nan, ko aman wuta ya zo, Allah yana iya saki da niyan shi da ba sai ya sa wani mala'iku ba.
Ba sai an sa wani mala'ika ba, ƙwarai.
Dama ɗazu na son wannan maganan ka tsinke, to an zo daidai, shi yasa ai tambayar naka tana da amfani.
To godiya.
Wato Allah cikan mulki ne ka sa a yi maka wani abu ko da za ka iya yi.
Hakika.
Saboda haka cikan mulkin Allah ne yake da mala'iku su ta abubuwa, ba don ba zai iya ba ko ba don ba zai iya ba zai yi ba, yana iya yi da kanshi. kuma yakan Cikon iko ne da mulki.
Amma ikon ne.
Shi yasa ai mutane sun wasu ke kwaikwayon wannan. Dubi hanshaki in ya zo, ya zo a mota, Wai sai ya ga an buɗe mishi ƙofa. Ba zai iya buɗe ƙofa ba ne?
Zai iya buɗe ƙofa.
Zai iya buɗe ƙofa. Amma sai a zo dan a nuna mulkin, sai a buɗe mai ƙofa.
A sara mai.
Eh, a sara mishi in tarawan ne. In da tuɓe takalmin shi wani wuri a gyara mishi abin nan. Da in ma walki da ma har in riga ne ana gyara mishi da sauransu. Duk ba zai iya ba ne. A wai a nuna jikan mulkin ne. Ai kwaikwayon mulkin Allah ne wasu suke yin irin wannan. Saboda haka Allah yana yin ta hanyoyi daban-daban. Yana iya saki shi kanshi da niyyarsa, yana kuma iya wakkala mala'iku ta ma'aikatan kowanne. Haka kamar tsunami da ka faɗa, ai kawai da kaje sai ka ce to ai Mika'ilu ne, aikin shi ne.
Tun da cikin ruwa ne.
Eh, ma'aikatan shi ne, shi abin da ruwa ya shafi shi ne na shi ne. Shikenan sai a sa shi. Kuma Allah yana iya sa wani ko da niyyar shi kawai abin shi ma Mika'ilin bai san zai faru ba, kawai ya faru. Dan Allah shi ya san abin da yake ɓoye, kuma shi yake sarrafa komai da yanda yake so.
Allah ka so mu, ka sa a so mu.
To amin amin.
A nan za mu dasa aya a wannan shiri, sai kuma mako mai zuwa in Allah ya kai mu, a inda za mu ci gaba in Allah ya yarda. Allah shiga malam, muna godiya ƙwarai da gaske.
To madalla.
Yawwa, a madadin alkali Dr. Lawal Sule Abdullahi, malamin da ke mana wannan karatu a wannan shiri na kimiyya da fasaha, kamar shiri koyar da kuka ji shiri na 83, sai shiri na 84 in Allah mai kowa mai komi ya kai mu. A madadin Ahmad Alhassan Dan Kurmi da dukkan wanda suka agaza wajen kamo ku wannan shirin, Abba Zayan ke mana fatan alkhairi, amin.